Mijin Hajiya.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Adam A. Zango kamar yadda kuka sani.
Ni kuma sunana Umar Wonderful Amanar Baba Ado kamar yadda kuka sani.
To muna yi muku albishir da cewa sabon shirin mai suna Mijin Hajiya
ana wata ga wata
zai ci gaba da zuwa muku kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe
8 na dare a Algaita TV da kuma YouTube ɗina mai suna Wonderful
Entertainment. Da haka kada ku bari a baku labari, ku kasance a gaban talabijin ɗinku domin kallon wannan shahararren fim mai ban dariya, mai faɗakarwa, nishaɗantarwa.
Insha Allah zai fara zuwa 27 ga watan nan da muke ciki.
Da haka ku tsaya a gaban talabijin ɗinku, sannan ku danna mana subscribing kuma ku danna ƙararrawa saboda me?
Saboda daga mun ɗora ku dinga gani yana shigowa.
Yawwa, da haka muna yi muku godiya masoya.
Mijin Hajiya.
Dala, a unguwarku ya ake santi? Ai kun gama ko?
An dai gama.
Duk duniya ba ni da wani burin da ya wuce in haɗa zuri'a da kai.
Wallahi Umma, ciki ne da ita.
Ai barar da shi za a yi.
Ba zan yadda ba.
A'a malam. Kullum dai kalma ta ɗaya, a riƙa kyautata zato.
Ni ban san irin wannan al'amari ba. Ka haifi ɗa a cikin ka, amma ka dinga nuna kamar baka ƙaunarsa.
To bari ka ji na gaya mata, wannan yarinya so tara tana zubar da ciki.
Me ya faru? Cikin ki me ya samu cikin?
Na tsane ki. Na yi da na sanin ki a rayuwata ma. Na yi da na sanin auren ki. Na yi da na sanin haɗuwata da ke a cikin rayuwata. Na tsane ki. I hate you.
Akwai likitocin gasu nan, sai mu je gurin su.
Doctor, amma me musabbabin zubewar cikin nata?
Mu je. Ai laifin ki ne duk wani abu da aka yi laifin.
Nan abin da shi ka zo a saman kanka.
Za ta gane duk laifin ki ne, amma me aka yi?
Kin san ba kya so na, me yasa kika aure ni? Kin san ba kya so ki haɗa zuri'a da ni, me yasa kika yadda muka zaman aure da ke? Na gano mummunan ƙudurinki da mummunan halinki a kaina, ba shi cin amana ta kike yi. To Allah ya tona maki asiri. Ba zan taɓa iya zama da ke ba Zainab, saboda haka ki je.
Ahmad! Kaka kuskura ka furta abin da zai sa ka yi da na sani.
Da na sani na nawa? Na nawa? Ki je, na sake ki.
Wannan shine zai tabbatar miki da cewa da gaske nake son.
Kuɗin nan da kace sai miliyan 6, to yaro ya ce ya ji ya gani yana so, kuma ga miliyan 6 an zo cash.
Na gamsu da wannan tunani naka.
To shikenan, yaushe zaki tare?
Kawai ni ka bani izini in je in ga baba.
Zan miki alfarma, ke kaɗai ne wa wannan alfarmar.
Na yi miki alkawarin zan riƙe miki amana kuma babu abin da zai faru da ki.
Shine na ga ya kamata in bar wasiya.
To in Allah ya so ya yarda, wannan wasiyar da ka bar min zan gabatar da ita, zan riƙe ta hannu biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Ahmad, babu malam.
Kafin malam ya rasu akwai shaidu, kuma ni ma shaida ne.
Magana ta Allah ba za mu lamunta ba, in kuma kana da masaniya da kai aka haɗa baki sai in ji labari.
Ba wata damuwa, Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
Kada ki yi saurin yanke hukunci.
Da kina ɗaukan waya da haka ta faru dole best. Waye me kuma?
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har kiɗan sama uwar gida.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Ashe maganar ga ta nuna ranar ga ta zana. Allah da girma, Allah shi ne mai haɗa komai.
Mijin hajiya.
Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi.
Mijin hajiya.
Azuma da zaƙi kuma ɗaci bai da daɗi.
Mijin hajiya.
Dole a sha ko dan a warke a yi komai.
Mijin hajiya.
Komai nisan gari yana da ƙarshe nai a duba.
Mijin hajiya.
Ana wata ga wata maganar kamar adiba.
Mijin hajiya.
In har za a kwashe abu sannu sannu banda komai.
Mijin hajiya.
Komai in ya faru haƙuri maganinsa ya fi.
Mijin hajiya.
Komai in ya tsaru ya fi kyawu kuma ya fi.
Mijin hajiya.
Dama za a gana yayin ya fara an ga komai.
Mijin hajiya.
Kai da in ka zauna a falon nan ka kamo katin kai ta kallon 'yan uwanka.
To shikenan, kar yayi wasa. ‘Yan uwansa kaman yaya?
Hajiya, tafiya ta taso. Zan tafi Gombe, zan yi kwana 2.
Gombe? Me za ka je a Gombe?
Eh, akwai wannan wanda muka yi magana da shi kwanaki, wanda na baki labari. To bai samu ya zo kanan ba. Shi yasa nake so in je in same shi saboda mu tattauna mu gama kashe matsala. Kin gani ko? Wannan Hajiya da bai kila gobe zai cewa zai gaji kansa. Wannan da ƴan ruwa za su gan shi, Allah ya tafiya za su yi da shi.
To ni gaskiya ɗana dai ba aljani ba ne, mutum ne sak kaman kai.
Kin gani ko Hajiya? Wannan da rediyo ne, wallahi a rana zai iya ce miki batarin 100,000.
To yanzu kai wannan tafiya haka ake yin ko jaka baka ɗauko haka nan zaka tafi daga kai sai wannan kayan na jikinka?
A'a ba Hajiya, ai kin san ma na rabu da kaya a mota. Akwai kaya a mota.
Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, Allah ya ba da sa'an abin da aka je nema a dawo lafiya.
Amin ya Allah Hajiya, kuma sai dai maganar kashi, kin san kuɗin da ke cikin akawun ɗin ba su da yawa, kuma za mu sha mai, sannan ga uzurin ina mazan Hajiya, ai ya kamata a ga ina fantamawa ko kuwa Hajiya da ƴan kuɗaɗe.
Kuma haka ne fa, ba zai yiwu ba a ce a yi tafiya babu kuɗi a hannu. To, yanzu bari in tura maka kawai ko? Ko kaɗan ne dai ka rage.
Hai Hajiya, ba a gajiya. Hajiya gwamnati.
A'a, ba haka ba ne, ai an riga an zama ɗaya, shi yasa. Ba matsala, bari in je.
Da ba so nake da tafi. Kaga in na dinga dukan ka a gidan nan, da duka zan kashe ka. In kana
Yaya dai, baby, me ya faru? Saboda na san halinka ne na san.
Ba abin da na da ya haƙuri da albarka tashi. Na ta
Tashi abinka, tashi abinka, yi shiru.
Na ja tun kuɗa.
Gaya mun me maka, baby, gaya mun gaskiya.
Duka na yi.
Wai me yasa ne ka tsani yaron nan kamar ba kai ka haife shi ba, Nasir?
Hajiya, ina fa zaune kawai yayi tsalle zo da kiwula ta faɗa ta baya. In haifi ɗa haka kawai mana Hajiya.
Ni wallahi ban taɓa ganin uba irin ka ba. Kai ba dama ɗanka ya zo kusa da kai ya wasa da kai. Eh, ya kamata ne ka ringa janyo shi a jikinka, ba wai kullum kullum ka ringa mishi irin wannan abu ba. Haba, kai kenan kullum ba za ka zauna lafiya da ɗanka ba?
Hajiya, mutum ka haifi ɗa da cikin ka amma ya zo ya zama ma masifa. Wannan irin sa me amfani haihuwar su?
Gaskiya wannan ba masifa ba ne, ne kaka ja mu masifa ka ce wai ɗana masifa. Kaga, ka daina kuka, tashi ka zauna ka ɗauko madarar ka sha.
To, Allah baka. Dinga dana da rigima, Hajiya, ni lallaɓa shi nake. Wallahi Hajiya, ni saboda kin nake ƙara wani sa. Hajiya samu.
To inda ba haka ba ɗin ya kenan, ba kai ka haife shi ba?
Eh, ai saboda wai san da kike mun sai nake nan kawo.
Gashi nan na tura maka, ka duba ka gani.
Hajiya, to ya ga ka kuma Hajiya?
To abin da yasa ka yi mishi shi yasa ni ma na raba kuɗin biyu madadin in baka baki ɗaya.
Hajiya, na ba shi haƙuri. Ni ban san mene me ba Hajiya, dai a dai duba a ƙara min dan Allah.
Ni dai ba an duba da zan yi. Gaskiya ba zan iya ba, idan kuma ka ga ba ka so to ka dawo min da su kawai. To wai dan Allah tafiyar nan dama ka gaya min ne za ka yi ta?
Hajiya, Allah ya ba shi haƙuri. Ya haƙuri, ta zai yi mata magana ta ƙara. Kaji.
Ba wani ƙarawa.
Kaji, ɗan yana
Tashi abin ka, yi haƙuri. Tashi, tashi, tashi. Tashi abin ka, rabu da shi.
Ya haƙuri, ina ƙaunar sa Hajiya, ba ya ƙaunata.
Rabu da shi, ka ƙyale shi na ce, rabu da shi kawai. Ka sauka lafiya, Allah kai ka lafiya.
Shikenan, wannan dai Hajiya akwai dai asiri a abu.
Ba wani asiri ba inda za a yi ɗana ya mun asiri.
Amma da wannan abubuwan da yake ina ubansa. Kai kai kai. Ya go.
Kaga, rabu da shi, rabu da shi. Eh, dawo abin ka. A ya haƙuri, ya haƙuri, dawo abin ka, dawo.
Kawai sai mun yawo da kai akan
Dawo abin ka.
Kana ba shi haƙuri ko kuma kana nema ka.
To ai da ya dinga je da shi ina. Ai wannan sai yawo da shi.
Kyale shi,
Ke yake yawo da shi amma gidan nan ko Ko a wajen gidan shi a gidan nan
Ko da shi ƙyale shi.
A sha ko dan a warke a yi komai.
Ai da wannan auren gwara in yi caca. Domin na auri wannan ƙafafuwa na ba sa ɗauke ni ba. A'a to kwaɗayi mabuɗin wahala.
In har za a kwashe abu sannu sannu banda komai.
In kwaɗayi mabuɗin wahala.
Ban gane kwaɗayi mabuɗin wahala ba, da wa kake?
Wani aboki na kwanakin baya da ya auri wata mata ba sa'arsa ba. Ai ne za ka je ka ai waƙa da ta yi tashi. A wajen birthday ɗin ma gaba ɗaya don gaya ma an rasa angon, an rasa ƴan uwansa gaba ɗaya.
Ya ka zo ka dinga gaggawa magana, na fito daga cikin ɓata maka kuma kai saboda baka san me kake ba. In zo ina magana kana wani wai kwaɗayi mabuɗin wahala, wai ɗan tata, ɗan tata ne kai.
A ban taɓa mana baya. An yi waƙar nan ta ba wata masu auren jari ba ce.
Za ka gane, na rantse da Allah in dai kana ma irin wannan abin sai na ɗau mataki akan ka, sai ka bar gidan nan. Ka tashi ka je ka buɗe man gidan Allah malam.
Ai ban san fita za ka yi. Me haka? Kai, kai, haba baby. Me ne kuka?
To, ikon Allah.
Wallahi. Kukansa na ji a waje wai na shigo kuma nake so ya yi kuke.
Kaga tun kafin in zagaya ban ɗaki nake ta lallashin shi. Babansa ne ya ɓata mishi rai.
To ba sai a shiru baby jage jage
To, to me yiwuwa kai yanzu ya yarda da kai ya yi shiru.
Kai. To, bari in rarrashe shi, bari zan tafi da kai, zan tafi da kai.
Wallahi.
A ɗan samu wani abu a siyo ma biskit.
Ka ji ma zai fita da kai ba shi kenan fa baby.
A samu wani abu a siyo ma biskit a wajen muka.
Ba komai zan baka, kai dai ku tafi.
To, to.
Ba komai duk ma abin da kuka saya in ka dawo ka gaya mu.
To.
Yawwa.
A'a, a'a kuɗin to.
Bye. Ba komai zan baka.
Kai kai kai.
Bye bye.
Kai.
Hello? Oh, ta je ka same ta kenan. To ya kuka yi da ita? Ba damuwa, ba nan ba matsala ba ce. Zan je in same ta mu tattauna. Amma ka sani dole aikin namu sai na samu lokaci. Ba matsala. Gaskiya yau ba zai yiwu ba, saboda yau ina busy da yawa, ba zan samu damar zuwa ba. A'a, ka bar kuɗinka ba sai ka tura ba. Ai mu aikin mu kyauta muke yi. To ba matsala. Wannan lambar da muke waya da kai Opay ne, ka sa kuɗin. To sai na ji ka. Mhm, na gode.
Mutumin ne ko?
Shi ne.
Kin son banza ya je sun haɗu kenan.
Ya je sun haɗu, amma ta mishi wankin babban bargo.
Muguwa.
Safina.
Na ma jiya. Ina kwana?
Yanzu za ki gaya min ina kwana? Yanzu gari ya waye ƙarfe nawa ki duba agogo.
Ai na shiga ciki da ke baki tashi ba ne shi yasa.
Ha wannan kawai dai raini ya shiga tsakanina da ke, ina jin sai na ware lokaci a gidan nan mun da ku Na gwada miki tsohon ƙashi za ki gane wace ce ni a wurinki.
Haba dai Hajiya.
Allah kuwa. Kin san me za a yi? Habibu ya dawo yana hanya. Ki tashi ki je ki gyara masa ɗakinsa. Ki tabbatar komai ya yi tsaf. Kin ji ko?
To ba damuwa.
Dakata. Wannan barbaɗa kumatun duk da kika saka, ki goge shi da wannan jagirar da kika yi mai guduma ko? To da a goge ta. Ita ma wannan rigar da kika saka ki canja ta. Kin ji na gaya miki. Kin ga miki magana kina harara ta wata rai dai kiga idon ki yana gara a ƙasa. Allah.
Soyayya ta zamo jini na ni, ina fatar rufin asiri ni. Na murna.
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam, maraba maraba, san da zuwa.
Hajjaju gwamnati.
Lale lale.
Barkan ki da uwar gida ran gida.
Ita kuma amarya tana ina?
Ah, ke ce mana, ke ce uwar gida, ke ce amarya. Ni a kaf duniya ta ai ba wata mace da ta kai ki, Hajiya.
Ko iya. Kalmar bakin ku daban ta zuciyar ku daban.
Hajiya, ba fa iya su kadai ba ne ba. Akwai wata babbar tsaraba da na zo miki da ita, na zo miki da gagarumar tsaraba mai kyan gaske.
Ko? Tana ina?
Kwantar da hankalinki. Gaban raina. Zan baki wannan tsaraba amma fa ba yanzu ba.
Gaskiya na ji daɗin wannan kalaman. Ko iya su kaɗai ka furta min babu wani abu. Na tabbata ka zo min da kyakkyawar tsaraba.
Ke kaɗai ce a gidan ne? Ina ƙanwar ta mu take?
Tana ciki tana aiki.
Amma Hajiya, ina fatan dai kun karya. Kun dai yi breakfast ko?
Eh, mun karya, ka duba mana ka ga yanzu ƙarfe 9. Amma tun da yanzu ka zo za a sake sabon karya a cikin gidan nan da kaina zan shiga kicin yanzu in haɗa maka abin da za ka karya.
A haba Hajjaju. Ai ni ina so ka iya fanna samu na karya saboda ba na so in ƙara so miki da yunwa.
A'a. Ka ce min daga airport kake.
Eh wallahi Hajiya, ai da ke na taho ne da kaya da yawan gaske. To kuma da muka zo sai aka samu damuwa. Sai na tadda layi sosai. To shine aka samu matsala ne wannan dadewa.
Dan Allah dan Annabi idan zaka dawo ƙasar nan ka daina lodo kaya masu yawa su zo suna ta ɓata min lokacin ka airport.
Ah, to Hajiya, ai na riga na saba ne. Duk abin da zan gani fa ni in dai a ƙasashen nan ne dole sai na siya. To shi yasa aka samu matsala na riga na jibgo kaya da mugun yawa, Hajjaju.
Sai ka ce ka zo daga ƙauye. Ya kamata dai ka rage wannan siye-siyen. Yanzu abin da zai faru, ka tashi mu je ka yi wanka, ka kwanta ka yi bacci ka huta wa ƙwaƙwalwarka kafin in dame ka da surutu na.
Hajjaju, ai da ke kawai abin da zan ɗan kishin gida a nan da ke nan da awa 1 ina so in je bacci.
A nan kuma kai dai baka rabo da yawo sai ka ce wani shanshani.
A'a Hajiya, ka ai haka. Ba na so ne in yi bacci. Akwai guraren da ni alƙawarin zan je nan da awa 1.
To shi kenan, yanzu abin da za a yi ka huta. Bari in je ciki ni ma na ɗan yi wani abubuwan kafin ka farka.
Hajiya duniya.
Haka kai iyaye ka tafi da
Hajiya.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Dan karmi asara.
Amsar
Dan sa'a ta ko'ina ya yi riko da rabbana. Ƙaunar rasulina an ɓata ya gyara.
Assalamu alaikum.
Baran.
Haba alhajin Allah, ina zaune a nan wajen. Na ga sai zuwa kake ta dawowa.
Wallahi baran ma na waɗa hannun sari.
Hasbunallahu.
Na na Maidile da awakai na duk na nan baya duk an sai da su. Na je ne biza na waɗa hannun yan sari, yanzu ba ni ba kanta, duk kaina ya rikice, na rasa me zan yi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu alhajin Allah, da hankalinka da mutuncinka da tunaninka, to ka ce kaddara. Yanzu ba ka da labarin Amsat Traveling and Tour?
Amsat?
Kwarai kuwa, mutanen da su har adashin gata suke yi, za ka iya tara kuɗinka da 50,000 50,000, Za ka iya tara kuɗinka da 100,000 100. Idan ka gama haɗa kuɗin nan suka zama jibilla, ka zo ka ce ka fasa, za su ɗauko wannan kuɗin su danka maka abin ka tafiya ka.
Amsat ka ce?
Amsat Traveling and Tour.
A ina suke?
Ai suna da akan titin Yahaya Gusau. Amsat Traveling and Tour, kuma suna da reshe kala-kala gurare da dama.
A masha Allah. Yahaya Gusau ka ce?
Kwarai kuwa.
Kai. Baran baran ma daɗi na da kai lissafi.
Mu tafi Amsat Traveling and Tour.
Mu je.
Amsat Traveling and Tour.
Yara tawagarsa ne dan ba ya nuna kyama kowa laka. Mutan birni da karkara, Ahmad Muhammad nauyin kowa ya ɗauka. Haihuwar sa'a maja gaba, ka tafi na maza ɗauka.
Mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba.
Ai kurum na daidai ɗan turai.
Yayi Ummi ta samu lafiya.
Ummi? Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah taimake ka. Wannan shine Malam Abdulrazak ɗan baiwa da nake baka labari.
To hakika za mu yi maka babban kyauta.
Ba bori yake ba, ba tsafi ba ne, ba dabo ba ne. Baiwa ce Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi.
Umma mutanen duniya gaba ɗaya, sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya. In dai magana iska ne ko sihiri ko ma menene, kayan magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai Allah yarda maka yi magana, to insha Allah za a samu biyan buƙata. Mutanen Makka da Madina, ina nan tahi, insha Allah za ku gani na zo.
Al-Mufaddal, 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 Islamic medicine. Al-Mufaddal, Al-Mufaddal gidan magani, ku zo mu je. Al-Mufaddal, Al-Mufaddal mun ratsa har ƙasar waje. Al-Mufaddal, in ka yi magani baka warke ba, ka zo mu je. Al-Mufaddal, Dakta Muhammad Bashir yana da magani. Al-Mufaddal, maganin sanyi kowane iri muna da
Sunana Dr. Muhammad Bashir, shugaban cibiyar Almufaddal Islamic Medicine. A Almufaddal Islamic Medicine muna ba da kulawa domin lafiya bisa tsarin Musulunci, tare da yin gwaje-gwaje da bincike domin taimakawa da kulawa domin lafiya wajen kula da matsaloli iri daban-daban. Muna kulawa da masu matsalolin sanyi iri-iri, ire-iren sikila, ciwon shuga, hawan jini, HIV da sauran matsaloli. Idan ka je asibiti ka gano kana fama da ɗaya daga cikin waɗannan, ka tuntube mu domin samun kwararru da kulawan da ya dace. Domin samun kulawa ta kwararru, muna da daki na musamman domin hijama. Sannan muna gudanar da gwaje-gwaje da sauran ayyukan kulawa da lafiya. Kuma ba sai ka zo Kano ba, muna aika maganinmu ko ina cikin Najeriya. Babban ofishinmu yana Kano, sannan muna da wakilai a jihohi daban-daban, ko a sami wakilanmu a ƙasashen Afirka. Duk inda kake, kawai ka kira mu domin samun karin bayanai.
Ga masu buƙatar mu za su nemi mu a lambar waya kamar haka. Sai kuma mun tsallaka ƙasar Kamaru, muna nan a Yawunde da Duwala, su ma za su tuntuɓe mu a kamar namba kamar haka. Sannan idan mun tsallaka ƙasar Nijar, muna nan a Maradi da kuma Yamai, babban birni kenan. Su ma za su, in suna buƙatar mu, akwai namba kamar haka.
Ghana, Accra da Kumasi.
Ga masu buƙatar mu akwai lambar waya kamar haka. Sai kuma a Togo muna nan a Lume.
Mai buƙatar maganin mu ga namban wayar mu nan kamar haka a jikin TV.
Almufaddal Islamic Medicine. Takenmu shine kula da lafiya.
Muna godiya.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kai wannan ba tare ya ba ma kai kuɗin.
A sa ka tashi ma kana nan kana ta goge. Me kake faɗa? Ka ganka. Ai ta ne yanzu na san ka ɗan motsa tun da awa ɗaya kake. Sai ba zan ɗan zo maka da abu mai ɗan sanyi ka ba mu. Wai me kake kallo ne haka a talabijin?
Na tashi wani ga wani fim na soyayya sai na tuno wata soyayya da muka yi da ke.
Kaga? Kaga ka daina kallon mata a talabijin. Za mu samu matsala.
Eh, amma na ga mata ɗan fara ta canza kala TV ɗin ta fara canza yanayi haka.
Ni ma na fahimci haka. Amma kar ka damu. A ɗauke ta kawai a fita da ita in ya so a siyo sabuwa a zo a saka. Ka san kallo ba damu na yi ba. Kai ne na ga masoyin kallon game.
Allah ka dai hajiya. Ni ma kin san na fi son bal. Dan ni wani lokacin akan bal gaga ko nawa ne na rasa.
To ya Dubai ɗin ka baro min ita da Larabawan Dubai.
Hajiya gwamnati. Hajiya, Dubai lafiya lau. Dan ina tunanin ma in na tashi komawa nan da zan yi tare za mu tafi.
Gaskiya ni kaina ina tausaya maka, kana shan wahala wannan tafiya da dawowa. To amma ni kaga matsalar da take faruwa, kaga ga harkar kasuwanci na a cikin gida ina faman yi, sannan ga harkar siyasan nan. Kaga kar in zo in haɗa abin yi min yawa. Amma tun da ka fi nema, ne maka alƙawari insha Allahu wannan kuma da za ka yi ga kujera ta ga taka a cikin jirgi.
Tafiyan nan in aka tashi da ke za a yi tafiyan nan hajiya.
A'a, ana maka waya.
Wani abokin kasuwancin mu ne gaba da shi hajiya wa ke ba lissafin shi yanzu.
Habibi, kar ka damu da ni. Ni dan muna tare da kai duk wani abu da ya shafe ka ko ai ya shafe ni. Kawai ka yi shi kanka tsaye, wallahi ba ni da matsala. Na yafe maka.
Hajiya ka aya ka ai lokacin ki ne. In san fa ni in ina tare da ke ba na son mani ko wa kira ko miliyan nawa ne na haƙura da shi. Kin fiye mun kuɗin.
Na za ka saurare shi kar ya ce ka masa wulaƙanci.
Hajiya da kenan. Ina hajiya ma fita ba.
Hello?
Hello, salamu alaikum.
Hello?
Hello?
Hello, kana ji na?
Ba na ji wani dum haka nake ji, wani network ne, amma zan kira kawai, zan kira, zan kira.
Ni ko ina jin ka. Ba kai tafiyan ba ne?
Ba na ji, zan kira. Ina ji ita takura min ni Allah ko nawa ne na haƙura da su.
Network ko?
Network ne, kin san yanayin ƙasar.
Najeriya? Wai kai da kuɗinka, wai kai ta kiran waya ta ƙi shiga, wannan wace irin ƙasa muke ciki? Kai, Allah ka dube mu ka gyara mana.
Ku zo ku anshi mulki ku ta azabtar da mu.
Amma kuma mu ma fa da laifin mu inda laifin shugabanni. Daidai imanin ku daidai shugabannin ku. Allah ya haɗu gaba ɗaya ya samu da mu da su mu gyara.
A haka ne, amma kuma hajiya kuma ya ce sai wanda ka zaɓa za ka yi wa abu.
Eh to ai haka muka taso, ko kai aka baiwa haka za mu yi, sai mun ci mun ƙoshi kafin wani ya samu.
A'a haba baby. Sha alewa ai baby, alewa sai ku. An mu mu samu shinkafa da naman kaza. Ko a samu wake da shinkafa da sukun biya ga salad da tumatiri ya hau kai. Sai kaga muna ɗiban sa. Allah, amma alewa ai sai ku baby. Ya da. Ah, me haka? Me haka? Me?
Waya ne.
Wa? A ba zai yiwu ba. Wannan ɗan ƙofar uba ai sai ka zama makale mata ta wani labari da aka yi. Ai, ni za ka zo da abun nan?
A'a, Adamu? Ya na ji ke kuka ne?
Wallahi hajiya ki je son rigima. Wasan duniya ne masa ya rasa.
Me ya faru? Kaga a'a, kaga yi shiru shiru. Wai me ya faru, me ya faru? Kai ma kuma gashi yana son ka gare ni shi kuma. Je ka zauna da shi kawai ku wasa ban da kuka, ba na so. Ni kuka ka tayar min da hankali yake. Ka tashe shi.
Yara tama da ladima wasa ba faɗa ba. Re re da waɗan maɗiki ya ɗinke ka. To komo na, komo kaji, komo. Na ka ga kaji.
Ashe maganar gata nuna hajiya, ranar gata zana. Allah da girma Allah shi ne ke haɗa komai. Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi. Azuma da
Ina yini, uncle?
Ah, Safina.
An da lafiya?
Lafiya lau. Mun same ku lafiya.
To masha Allah.
Ja'ira wai kaman gaske. Wai a ce ke mai hankali ko?
A hawa hajiya, Safina tana da hankali mana.
Kin ga kin dai ɗauko ATM ɗin ko?
Eh, na ɗauko, gashi.
To ki tafi abatuwa, ki je wurin mai nama na. Ki ce baki naman rago kamar yadda ya saba kilo 10. Kayan ciki kilo 5 mai kyau, don Allah zai samu miki irin wanda yake bamu. Sannan kin duba firij kin ga komai da komai, to duk abin da kika ga babu dai a cikin a siyo, ba sai kin mun bayani ba.
To ba damuwa, Hajiya.
Sannan kamar yadda na saba gaya miki kullum, ki taho bakin asibiti. Rimi kenan. Ki zo ki samu kayan miya lafiyayyu ki siyo ki kawo, kin ji?
A Hajiya, ai da ni kaina akwai wani saƙo da nake so in naje in ɗan siyo abubuwa, to kuma ba na so in bata saƙon, ya kamata dai in je da kaina, da sai na rage mata hanya ko.
A'a, ba ka bari mana. Wannan ai aikinta ne, ita ta saba zuwa ta yi.
Hajiya, ai kamar yadda kuma an za ku siyo wani abun naku na mata ba kwa bari a sani a ɓoye kuke siyowa. To ni kaina akwai wani abu da nake so a ɗan ɓangaren mu ne. To shi ne nake so mu ɗan tafi tare da ita daga nan.
A'a, duk abin da kake so ka yi bayani. Sai a gaya mata duk, sai ta haɗo su a cikin kayan. Ba sai ka je ba, don girman Allah. A'a, kaga.
A'a, mota za mu je.
A'a.
A sai mun da kwantar da hankali.
Ya kuma na ganka nan, Alhaji?
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ya lafiya? Wai ki ji wannan matar ta ɗauki naira 500,000 ta je ta amfani da su ta kashe su a banza a wofi. Na tambaye ta me ta da su kuma ta kama min inda inda.
500,000.
500,000 fa, me kike da su?
Data fa kawai na saka shi ne nan na biya kuɗin wuta da kuɗin ruwa.
Data? Kuɗin ruwa da wuta kuma? Shi ne a naira 500,000? Amma dai ba da Loyal Soap kika siya ba ko?
Ni ba ita na ɗauko ba.
To da kika siya?
Wannan data.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Shikenan, kin haɗa yan damfara, kin haɗa yan yaudara, sun cuce mu 500,000. Sai da na gaya miki Loyal Soap kaɗai zaki sauke akan wai ki ringa amfani da shi. Amma kin je kin yi amfani da na yan damfara.
Kwarai kuwa, Loyal Soap shine application mafi dacewa wurin sayan data, sayan airtime, biyan kuɗin wuta, biyan kuɗin ruwa da kuma exam pin.
To kin ji ko?
Kwarai kuwa, Malam Umar Hashim, duk wanda ba da Loyal Soap yake amfani ba, to ya sani yana ruwa a wannan lokacin, ita ce ta ɗaya.
To kin ji. Yanzu shikenan. Kin haɗa da 'yan damfara sun damfare mu naira 500,000, sai ki san yadda ake da mu.
In kuna neman ingantaccen application na data, to ku ɗauko Loyal Soft a App Store ko Play Store a wayoyinku.
Ina amfani da Loyal Soft data domin na gamsu da shi.
A Loyal Soap za ku iya sayan data, za ku iya sayan airtime, za ku iya biyan kuɗin wuta, za ku iya biyan kuɗin ruwa, sannan kuma za ku iya biyan kuɗin jarabawa ta WAEC ko NECO.
Loyal Soap, your loyalty is our priority.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping, kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sadas. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, mami kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba. Sai kun zo.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Ashe maganar gata nuna hajiya, mai ranar gata zana. Allah da girma, Allah shi ne ke haɗa komai. Mijin hajiya. Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi. Mijin hajiya. A zuma da zaƙi, kuma ɗaci bai da daɗi. Mijin hajiya. Dole a sha ko dan a warke a yi komai. Mijin hajiya. Komai nisan gari yana da ƙarshe nai a duba. Mijin hajiya. Ana wata ga wata maganar kamar adiba. Mijin hajiya. In har za a kwashe abu sannu sannu banda komai. Mijin hajiya. Komai in ya.